Sunana Ibrahim Aliyu Kaduna, ana mun lakabi da Kaduna.
To yanzu akwai wani abu da ke tasowa akan abin da ya shafi malamai yake kawai na dawa na cewa ana so kowace ƙungiya a haɗa kai ya kasance wajen musulunci abu ɗaya ne, idan kowa ya koma gidan shi ya a ce kowane tsuntsu ya kukan gidan shi. Ya kake kallon wannan haɗin kan?
To alhamdulillahi, muna maraba da haɗin kai kuma muna neman haɗin kai a ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah kuma kada ku rarraba. Babu ko shakka za mu iya haɗa kai da kowa da sharaɗin Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne zai tsara tsari a bi, ba wani annabi ba. Kuma annabi shi kaɗai ne annabi, babu annabi biyu. Annabi Muhammadu shi kaɗai ne annabi. To akan wannan za mu haɗa kai da kowa.
To ranka daɗe, tambaya ta gaba, zaka ga 'yan izala suna zagin misali Ibn Taymiyyah bai ma san abin da ake ba. Su kuma 'yan izala suna zagin irin su Sheikh Ibrahim Inyass da Sheikh Tijani. Su kuma saura ana zagin kamar abin da suka shafi shugabanni in Shi'a. Irin kana ganin irin wannan me yake haifarwa, kuma ta ya za a yi maganin shi domin a samu haɗin kan?
To wannan yana daga cikin hanyoyin da za a bi a yi maganinsa, kowa ya karantar da mabiyansa ladabi. Zan maka misali da ɗaya daga cikin malamai na ni, Sheikh Ahmad Adam Algarkawi. Da wuya ka ji shi cikin irin wannan dambarma, mafi yawan lokaci da wuya ka ji almajiran malam. Saboda ina gaban malam, daga cikin abin da yake koya mana, ku nuna wa mutane tsintsan addini. A wasu lokuta in na yawa 'yan ɗariƙa adalci, sai wasu na ganin ina goyon bayan 'yan ɗariƙa ne. Ba haka ba ne. A kwanan nan da wani ya kasassaɓa mummuna yake cewa wallahi, sai da ya rantse sau uku, sai ce fuskar Inyas ta fi daren Lailatul Qadari. Tsammanin mu shine malaman ɗariƙa su fito su tsawata mashi domin ɗansu ne, ɗan gidansu ne. Inda ɗan izala ne, mu za mu tsawata masa. Inda sunna yake, za mu tsawata masa. Wannan magana haɗari ce domin soke ayoyin Alkur'ani ne da suke magana kan darajar Lailatul Qadari. A zo a nuna wani mutum a ce fiskarsa ta fi daren Lailatul Qadari a lokacin da ba mu da aya, ba mu da hadithi inda annabi da kansa ya ce fiskarsa, shi karan kansa fa, wanda mun san matsayinsa, amma bai faɗa ba cewa fiskarsa ta fi daren Lailatul Qadri, bai faɗi ba. In ya faɗi mun yadda, in bai faɗi ba mun tsaya inda ya tsaye da mu. To yanzu tunda an samu wani ya fito ya ce fiskar Ibrahim Inyas ta fi daren Lailatul Qadari, ya zama wajibi a fito a yi wa jama'a bayani hakan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Kuma shi wanda ake cewa fuskar shi ta fi daren Lailatul Qadari, hasali a musuluncin ma bai zama kowa ba. Wannan ita ce gaskiyar magana, domin mu kalli inda shekarar nawa da barin duniya. Khairul quruni qarni baya ciki, thumma allazina yalunahum baya ciki, thumma allazina yalunahum baya ciki. Ibnu Taymiyyah ya rasu sama da shekara 700 800 baya. So da ba ma fiskan haɗi tsakaninsa da waɗanda suke nan kusa. So mu abin da muke cewa shine ba buƙatar mai yin sunna sai ya aibata malaman waɗancan, ba buƙatar haka. Dama ba a san mai kira zuwa ga sunna da irin wannan ɗabi'u ba. Amma idan wani ya fito ce sai ya aibata Ibnu Taymiyyah ko sai ya aibata Saudiya, ina jin wasu har Saudiya suke zagi. Mu ba ma kare Saudiya, kuma ba ma kare wani malami na Saudiya, ba shi muke karewa ba. Mun da muke karewa shine gaskiyar da malamin ya faɗa. To in ya faɗi gaskiya ko ya rubuta gaskiya a littafinsa, za mu kare gaskiyar, kuma za mu kare gaskiyar da ya faɗa a littafi ko ya faɗa a bakinsa. A yayin kare gaskiyar, don mun ba malamin kariya, ba shi muke karewa ba, gaskiyar ce muke karewa. Inda ba gaskiya ya faɗi ba, babu abin da ya haɗa mu da shi, ba mu da wani abin nan tare da shi. Don haka mu namu gefe muna kira ga kowane ɓangare ya mutunta jagorancin kowane ɓangare ƙadarul istida'a, gwargwado bakin iko. Kira kuma da babban murya, mun fi samun irin wannan kasassaɓa daga ɓangaren ɗariƙa. Malaman ɗariƙa manya nake nufi, waɗanda suka san ɗariƙar da gaske kuma suke ɗariƙa kuma su karatu suke yi. Mun san suna da yawa malaman ɗariƙa masu ilimi, masu karantar da al'umma shekaru tun ba a haife mu mun da su, an haife mu da su suna karantarwa. To su fito kuma su ci gaba da fitowa suna bayani akan wasu dalalat, wasu abubuwa da mabiyansu ke faɗa cewa ba tare suke ba. In tare suke da 'yan haƙiƙa masu zagin Allah, a san tare suke. In ba tare suke ba, su barranta kansu da su, sai mu san yanzu muna haɗa ne da 'yan ɗariƙa masu kiran wasu mutane a matsayin Allah. Kamar yadda na ji wani malami babu daɗewa, na kalle shi a Facebook, yana cewa Inyas shine Allahnsa, Inyas shine annabinsa. So kaga wannan mutum duk yadda kai ba zan iya haɗa kai da shi ba. In haɗa kai da shi akan ɓata?
Kaga ba kanmu ba zai haɗu ba, domin ni Inyas ba Allah na ba ne, kuma Inyas ba annabi na ba ne. So haɗin kai tsakanina da wannan ba zai yiwu ba sai in ya sauka daga kan wannan fahimta. Kuma ba ni ne ya cancanta in fito in maida masa martani ba. Jagororin ɗariƙa wanda mu an haife mu a ciki, ba mu taɓa ji sun ce Inyas ne Allahnsu ba, ba mu taɓa ji sun ce Inyas ne annabinsu ba. To yanzu ga mabiyanku na faɗin haka, wajibinku ne ku fito ku hana wannan abu.